Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tsawa muka ji ya daka mata tare da faɗin, "Wai menene haka, Nafisa?" Ya ja motar da ƙarfi suka bar gurin. Tsaki na ja gami da harara na raka su da shi. Maryam ta ce, "Yau na ji takaicin barin motata a gida wallahi. Da da shi muke wannan matar bata isa ta yi mana haka ba." Na ce, "Au, ke kin damu ne da maganar ta? Ita uban waye ba ta motar? Ita uban waye ba ta motar? Motar gidansu? Ba dai da namijinta take barazana ba." Matar nan lallai ba ta da hankali Khadija. Ci fa yadda take abu kamar wata 'yar bariki can. Na ce guri ta samu ta yi abinta, amma ni ba ta isa ta faɗa min in ƙyale ta ba. A can kuma cikin motar su faɗi Nafisa ke yi, "Wai ni ina ma na san wannan fuskar ne. Na mance inda na san wannan yarinyar wallahi." Bai mata magana ba sai tuƙin motar shi yake yi shi kaɗai. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a ranshi a lokacin. Wai a haka sai ya haɗa wa'innan 'yan zafin ran guda biyu? Ta ce, "Wai ashe ba yarinyar nan ba ce kuwa?" Sai kuma ta ce ba ita ba ce don waccan ba ta waye haka ba. Ko ma wace ce ta ci bashi wallahi, in dai ni ce za mu haɗu wata rana. Ai za ta raina kanta ne. Tana taƙama don tana da kyau da diri. Wa za ta nuna wa kyau da fari a nan? Kai da kake da ni a gida tana ganin kyawunta zai ruɗe ka ne? Take wani far da idanuwanta haka. Murmushi ya ɗanyi cikin ƙunar rai tare da faɗin, "Kin san abin da za ki faɗa wa mutane. Dan baki san ko ita ɗin wace ce ba a garin nan. Ki zo ki jawo kanki matsala wata rana." Maryam ke ta zuba a mota. Na ce, "Please Maryam, ki raba min da maganar wannan matar mara mutunci wallahi. Sai na gwada mata ita ƙaramar 'yar iska ce daga yau. Ni fa laifinki nake gani da kika bata wannan damar take ganin ita wata tsiya ce. Da kin janye hankalin mijinta ai da za ta gane ba ta da wayo." Na ce cikin wani irin kallo, "Wani mijin kike magana? Ba dai wannan mijin da bai da ta cewa ba a gaban matar shi? Kike nufin in sace zuciyar shi in kai ina idan na sace? Ga mai iko da zuciyar shi kina gani?" Ji fa yadda ya nuna bai san mu ba a gabanta kwata-kwata wallahi saboda tsoron mace da yake yi. Ta kaɗa kai tana faɗin, "Wallahi ba tsoro ba ne, mutunta matar shi ce kawai yayi. Kuma kowane namiji ne ma haka zai yi a gaban kowa. Dan dai kawai a zauna lafiya, amma da gidan shi kike yi hakan shine za ki ci wani abu." Ƙyale ta nai dan ina ganin dan ba ita aka yi wa hakan ba yasa take faɗin haka. Har muka isa hostel ɗin ba wanda ya yi magana da ɗan uwan. Wanka na shiga na fito da alwala na tayar da sallah. Ina gamawa na kwanta tare da bata baya. Muryar ta ji tana faɗin, "Ba za ki ci komai ba ke ne? Kike nufi za ki kwanta yanzu? Ba na jin cin komai." Murmushi ta tare da faɗin, "Ai ba haka ya kamata ki ɓullo mata ba da fushi. Da fushi da abinci don ita ko ci ba su ma san kina yi ba ai. Yanzu wallahi Khadija lokaci yayi da za ki farka daga barcin da kike yi." "Kamar yaya?" Na katse ta tare da jiyowa ina fuskantar ta. Ta ce, "Me kike son in yi mata?" Ta ce, "Wallahi ki cusa kanki ga AA shine mafita a gare ki." Kai na girgiza na ce, "Haba Maryam, wannan zubar da ajin kike son yi ko me? Kuma ni na sha faɗa miki bana ra'ayin wannan AA ɗin sam." Ta ce, "Ko ba kya son shi ki girgiza buzuwan nan don Allah. Ta san shayi ma ruwa ne, ba ita kaɗai ba ce mace a duniya. Har duniya ta ƙare akwai mata kyawawa a duniya. Na san wallahi kyawunki da zatinki kaɗai ya ishe ta, balle uwa uba karatu da kike da shi wannan na san ko bokon firamare ita ba ta yi ba ƙila a can. Dama na farko da za ki fara nuna mata kai tsaye shine gorin motar da ta yi miki. Ko na kwana guda ne ki ce mishi mota kike so. A nan za mu gane idan yana son ki sai mu ci gaba da aiwatar da shirinmu a kanta. Sannu a hankali." Kallonta ne wani iri na ce, "Mota fa kika ce Maryam. Ina zan kai mota?" Ta ce, "Baki zai yi kai tsaye aka ce miki balle ki damu. Faɗa mai hakan kawai za ki yi don mu gani kina da tasiri a gurin shi ko ba ki da shi." Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "Zan gwada in gani to." Har na kwanta kuma na jiyo na ce mata, "Maryam, idan ya bani motar fa ai na kashe kaina a gurin iyayena wallahi. Kyautar mota wasa ne Khadija? Ai ba baki zai yi ba kai tsaye. A nan kin ga za mu san abin yi kuma." Na ce, "To shikenan. Tunda haka kika ce," tare da juya mata baya. Wannan magana ya tsaya min a rai, sai dai gaskiya ban aminta da maganar Maryam ba.
Dan ba zan iya buɗe baki in roƙi namiji ko da ƙwandala ba balle har mota. Ina zan kai mota idan ya bani a gida in ce da su ina na samo mota? Kana waye ban mota, akan wane dalili zai min kyautar mota haka? In ma har zai bani ɗin. Gaskiya maganar ta bai karɓu a wurina ba. Sam, zan dai gwada mata ni ma ba ƙyalle ba ce, zan mata abin da sai ta raina kanta da kanta. A nan na ajiye maganar a zuciyata. Sai dai ban faɗa wa Maryam abin da na yanke a zuciyata ba, na bar abin a raina. Dan ita Maryam ba abin da ya dame ta, wannan nake ganin a gurinsu ba komai ba ne hakan sai abin alfahari. Washe gari na miƙe kamar komai bai faru da ni ba. A jiyan ganin yadda na sake ya sa Maryam ɗauka ko na ɗauki shawararta ne. Ban damu da fita ba don yanzu karatu na shine a gabana. Ranar mun dawo Maryam ke tambaya ta wai har yanzu ta ji shiru mana ko ban buga ma AA waya ba ne akan batun motar. Banza ne da ita kamar ba da ni take magana ba, sai ta sake tambaya ta na ce mata dan Allah Maryam ki bar wannan zancen. Dan ba shine a gabana ba yanzu. Abin da na zo yi nake fuskanta, ba na son abin da zai raba min hankali ko kaɗan. Amma dai Khadija kin kwafsa wallahi. Dan kawai kin tambayi AA abu shine kike ganin ragi aji ne a gurinki, wannan ai ba komai ba ne wallahi. ‘Yan mata nawa samari ke siya wa mota kuma a zauna lafiya? So me bai sakawa a yi wannan ai ƙara ma kanki daraja ne ba wani abu ba. Wani kallo ne mata na ce roƙon shi ne ƙarin daraja ga mace. Roƙon ma irin na rashin hankali haka. Wai ma idan har ya bani motar ina kike son in kai mota yanzu? Me yasa kike magana kamar wata bagidajiya ne Khadija? Samu ya fi iyawa ai da samu ɗin. In an samu ɗin ai sai a yi yadda zaki yi da shi. Ba abu ba ne mai wahala. To ba zan roƙa ɗin ba period. Sai kuma me a take ta ɓata ranta a wuri. Banza ne da ita na miƙe na ɗauko kayana da zan goge, ita ma bata min magana ba. Yana zaune a falon shi kiran Fati ya shigo mai a waya. Bayan sun gaisa da shi ɗan shiru ne ya biyo baya, sai can ta kawar da nata muskilancin. Ta ce na ga 500,000 ga account ɗina ɗazun. Shi ma cikin magana kamar yana gun ne da yin magana ya ba ta amsa da cewa i kuɗin da kika buƙata ne na ce a tura miki har wanda za ki yi wannan abun. An gode ta ce mishi. Za ta kashe wayar ya ce ke ba kya taɓa kiran mutum sai idan wani lalurar kuɗi ko wani abin ya taso miki za ki kira. Ba za ki kira ki ji halin da mutum yake ciki ba a nan. Ta ce yanzu kiran nawa in yi godiya ya zama laifi ne kuma. Tsaki ya ja tare da kashe wayar ya lumshe idon shi yana jin takaicin wannan baƙin halin na Fati. Kullum ita ba ta taɓa wayewa, tana nan a yadda ya santa a baya. Ƙaran takalman da ya ji ne ya sa shi buɗe idanuwan shi ya sauke a gare ta, ba laifi. Idan za ta fita tana kwalliya na ƙure a daka. Sai dai a gida ne ba za ka taɓa samun ta a cikin shirin yadda ya kamata ba. Gashi shi mutum ne mai son ya ga mace koyaushe a cikin kwalliya. Hakan na yi mashi daɗi sosai. Ƙarasowa ta gare shi tana faɗin zan fita don ka san yau saura 'yan kwanaki kaɗan bikin namu. Zan leƙa in ga me ake shiryawa a gidan Karima ɗin. Yanzu wa kike faɗawa da za ki fita? Da za ki fita kin nemi izini na kan za ki fita? Dan kallon shi ta yi tana dariya ta ce wata sabuwa kenan. Yanzu fitar ma da zan yi nan cikin gari sai na nemi izinin ka ko me? Ba fa gari zan bari ba wannan. Wata maganar kake nema kuma? No, ba sai kin nemi izini ba tunda haka kika ɗaukar wa kanki, amma ki sani komai daren daɗewa wata rana wacce za ta nemi izini na a gidan nan tana tafe. Da sauri ta kimtse fuskar ta ce ba ko a gidan nan ba, idan ma mafarki kake ka farka. Ba wata shegiyar macen da za ta sake shiga rayuwarka kuma muddin ina raye. Kai ko ma bana raye na faɗa maka hakan. Kina zancen ki dan yanzu dan kin ga ban tashi ba. Cikin ɗaure fuska ta ce dan Allah mu bar wannan zancen, zan fita lafiya. Kana son ɓata min raina. Ta juya ta fita ba tare da ta yi mai sallama ba don ranta ya gama ɓaci sosai da shi. A lokacin nan ta fita ta bar shi zaune a falo. Zaman falon ya ji ya ishe shi, daga inda yake zaune yake jin kukan ƴarshi na zuwan mishi. Hakan ya sa ya miƙe ya bi inda kukan nata yake zuwa. A ɗakin Yanyala ne kukan ke fitowa, ya tsaya daga ƙofa yana ƙwanƙwasawa. Ba a karɓa ba ya sa kai ɗakin ya sami yarinyar. Ta tashi daga barci tana zaune tana kuka ita kaɗai a ɗakin. Ɗauko ta ya zuwa sama ya yi mata wanka ya ba ta abinci. Har ya shirya ta ya fito gidan ba wanda ya nemi ta, cikin gari ya fita da ita yawo. Gidan Yusuf ya nufa ya samu zai fito. Sai suka fita tare da Yusuf ɗin. Yusuf ne ya kalle shi ya ce ina muka yi yanzu ga yarinya ka ɗauko kuma? Ya ce da shi kai ni gun Khadija please. Ba tare da ya kalle shi ba murmushi Yusuf ɗin ya ce yau ranka a ɓace yake hala.
Me ka gani ka ce hakan? Ya ce na ji ka ce in kai ka gun Khadija. Abin da na daɗe ban ji ba a gare ka, shi yasa na san an ɓata maka rai kenan. Ya furzo iska daga bakin shi tare da ƙara rungume yarinyar a cikin shi ya ce, ban san irin rayuwar Nafisa ba Yusuf. Yau da yake ranar hutu ga kowa da ya kamata in zauna gida in huta da iyalina. Sai gashi ta ƙirƙiro fita wani unguwar da bai da dalilin komai, wai ƙawar ƙawarta ne za ta yi biki, shine suka fita gun shirye-shiryen bikin. Aka bar wannan yarinyar tana kuka ita kaɗai a ɗaki. Da sauri Yusuf ya ce subhanallahi, ina masu kula da yarinyar suka tafi kuma? Ya ja tsaki ya ce ita ma ta iya fita ta bar ta. Ita ma ta iya fita ta bar ta, don me za su tsaya kula mata da ‘ya? Su ma sun tafi nasu mana. Kai Allah ya sauwaƙe da halin bariki wallahi. Ba dan na san ka tun farko ba Abdulsamad, da sai in ce auren bariki kuka yi da Nafisa. Yanzu dai ni kaga ina jin kunyar Khadija wallahi, na daɗe ban kira ta ba. Kuma ban neme ta ba. Ta san kuma muna garin. Ranar ya kai 3 weeks. Rannan ya kai 3 weeks mun haɗu da ita da Nafisa a shago. Na kai ta taiwa bana siyayya, sai ga su ita da Maryam. Har ɗan rikicin kayan shafa ya so ya haɗa su a gurin. Ka san halin Nafisa da rashin haƙuri. Nan dai suka rikice, ya ba shi labarin komai da ya faru a wurin a tsakaninmu. Dariya Yusuf ya sosai ya ce da kyau Khadija ba kya ɗaukar ta kwana ko kaɗan. Eh ya ce shi ma shi ne matsalata da ita wallahi. A bakin hostel ɗinmu suka tsaya, aikawa suka yi a kira ni bayan an tabbatar musu da ina ciki. Wata Anna ce ta zo ta faɗa min ina da baƙi a waje, ban tsaya wani gyara ba na sa kai na fita. Ganin kowa yake nema na ɗin tun daga nesa na hango shi yana ma yarinyar wasa a mota. Har na iso inda suke fuska a ɗaure bai ɗago kai ba. Hankalin shi na ga yarinyar. Muryata ya ji ina gaida Yusuf, ya ɗago ya ɗan kalle ni. Ban ce da shi komai ba. Lafiya dai na ganku a wannan lokacin? Na tambayi Yusuf ɗin cikin ɗaure fuska ta, haba ƙanwata. Kin ɗaure fuska haka kamar ba gobe? Ai kya gaida ɗayan yayan naki ko tun da kin gan mu tare da shi. Na ce ai ba wurina ya zo ba. Ka taɓa ganin mai arziki mijin hamshakiya ya zo wurin ɗiyar matsiyata wacce bata kai matsayin a tsaya da ita ba? Haba Khadija, ina wannan maganar ya fito haka kuma? Na ce ga shi nan ai ka tambaye shi, idan na kai matsayin ya zo inda nake sai ya faɗa ma. Murmushi AA ɗin ya ce da za ki shigo daga ciki, da za ki shigo daga ciki zai fi, don wannan zafin ranar zai iya miki illa a nan. Har lokacin bai daina wasa da yarinyar ba. Ina waro ido waje na ce mota, ai sai ku da matanku. ‘Yar matsiyata da bata gaji shiga mota ba, ina zan taɓa motar ku in shafa muku talauci a jiki. Motar ku na gama shigarta tun ranar nan. Na dogara ga yadda Allah ya yi mu ni da mahaifana. Ba mu kai kanmu inda Allah bai kai mu ba. Ido ya rintse yana jin maganar da nake faɗi, ya ci kiran shi Yusuf ya ce dakata ƙanwata. Na san abin da ya sa kike wannan maganar yanzu. Yanzu ma shi ya ce mu zo mu duba ki. Don tun ranar bai samu lokacin zuwa nan ba. Ga kuma ‘yarkin nan ya kawo miki ita ki ganta. Mun san Nafisa ba ta kyauta ba a yadda kuka yi ɗin nan. Ina ganin shi ne dalilin rashin zuwan shi gurinki. Don ya san dama a jirace kike da shi, gashi kuma a ce har yanzu baki wuce ba ki. A kan me zan yi fushi da abin da ta faɗa? Ai gaskiya ta faɗa ba ƙarya ba. Ni ‘yar talaka ce, ba mu da ko keke a gidanmu. Ita kuma da ya mayar ‘yar masu arziki ba rawa ta yi wa Allah ba ya ba ta shi. Sai dai ta sani daren bai yi ba balle gari ya waye. Ta jira ta ga zuwan daren tukunna kafin ta wulaƙanta mutum. Yarinya ce ta sa rikici, don haka hankalinmu ya koma gare ta. Yana ɗan jijjiga ta. Kallon inda nake tsaye a side ɗin Yusuf tana miƙa hannunta, Yusuf ya ce kin ga banan. Tana ba mamanta haƙuri on behalf of her father. Murmushi dai ina kallon yarinyar na ce fine girl, wannan bai shafe ki ba ko? Daga inda nake na miƙa hannu sai yarinyar ta zullo zuwa gurina. Ban yi gigin karɓar ta a wurin shi ba sai cewa ne ku kai ta gida mana. Ta ga kuna kama da uwarta ne take ɗauka ko ita ce. Na ce Allah dai ya tsare min kama da wannan matar. Yarinya bata bar kukan ba, hakan ya sa na ji har cikin raina. Na miƙa hannu ya miƙo min ita na ɗauke ta. Da sauri ko ta zo wurina, karɓar yarinyar na yi ina ɗan jijjiga ta a hankali tare da shafa mata bayanta. Sai ta yi shiru tana ajiyar zuciya a jikina. Ikon Allah, banan kin san ta ne?
Yusuf ke faɗin haka yana dariya, A'a ya ce daga inda yake zaune. Ɗauka take ko mamanta ne don ta ganta fara. Farinmu ba ɗaya da ita ba, na faɗi a tsiwace. Shi dai murmushi ya kawai, bai yi dogon magana ba, sai Yusuf ne ya ce da ni, wai yanzu na fahimci gorin matar nan ya ɓata miki rai sosai fa. Wallahi ko ɗaya raina bai ɓaci ba, don na san rashin ilimi ne yasa ta faɗa hakan. Ba wai ta san ni ko wace ce ba ne, don ita halinta ne wannan. Khadija, kin san mata da sauri. Khadija, kina son mota? Da sauri na ɗago kai ina kallon shi kamar ba shi ya magana ba, sai kuma na mayar da hankali na gurin yarinyar da ke ƙoƙarin yaye min gyale da na yafa a kaina. Yusuf ya ce, ana tambayar ki wai kina son mota ne? Kai na girgiza na ce, ina 'yar talaka da ni. Ina 'yar talaka da ni, ina zan je da mota? Ita mota ya dama a yanzu har take fankama da hakan. Kiran sallar azahar aka fara, Yusuf ya ce, to ashe har lokaci ya ja ne hakan, ban ankara ba, za mu tafi. Da fatan ƙanwata ta wuce ko? Murmushi ne dan ba na son jan zance, ina son fara aiwatar da shiri na akan Buzuwa yanzu. Ina ƙoƙarin miƙa yarinyar gare su tare da faɗin, sai ko yarinyar ta maƙe a jikina ta ƙi zuwa. Ƙarshe da na matsa da miƙa ta sai ta sa mana kuka tana lafewa a jikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.